Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, idan ba ku manta ba, a ranar Asabar ɗin da ta gabata mun kawo muku rahoton yadda wasu 'yan matasa su uku suka haɗu da ajalinsu a cikin ruwa a unguwar Kurmin Mashi Kaduna, wanda a sanadiyan haka wasu gungun matasan suka yi yunƙurin ɗaga hankulan al'umman wannan unguwar na Kurmin Mashi, har suka dumfari ofishin jami'an tsaron sa kai na JTF, suka lalata wasu daga cikin kayan aikinsu, suka kuma raunata ɗaya daga cikin jami'in tsaron sa kai na JTF. To bayan an yi nasarar damƙe wasu daga cikin waɗannan matasa, an damƙa su ga jami'an tsaro. A safiyar Asabar, shugabannin al'umma a wannan unguwar suka kira taron gaggawa musulmai da Kirista domin daƙile faruwar irin waɗannan matsalolin da kuma samar da zaman lafiya a wannan unguwar ta Kurmin Mashi a fadan sarkin Sabon Layi na Kurmin Mashi. To mashirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan taron na zaman lafiya, inda muka yi nasarar zantawa da malaman addini guda biyu, musulmi da Kirista. Ga yadda zantawa tamu da su ta kasance.
Sunana Yakubu Ibn Aliyu, ina ɗaya daga cikin manyan limamai na Kurmin Mashi, ina ɗaya daga cikin shugabannin makarantu na nan Kurmin Mashi, sannan kuma ni ne shugaba na JTF na Kurmin Mashi. To alhamdulillah, waɗansu yara sun shiga ruwa sun mutu, kusan kowa dai labari ke. Sai kuma ɓata gari suka je suna cewa wai ai yan JTF ne gaba ɗaya suka je suka firgita suka faɗa ruwa suka mutu. Kuma kowanne in ka kira shi ka tambaye shi gaba ɗaya ya gansu bai gansu ba, yaya aka yi haka ɗin gaba ɗaya, shi ma wai haka yi ji. Daga nan gaba ɗaya aka zo aka faɗa ofishin JTF, aka kama ba abin saran waɗansu gaba ɗaya, ɗaya daga cikin member gaba ɗaya sun sassare shi, sun yi kamar za su kashe shi. To wannan dalilin da yasa gaba ɗaya muka kira wannan taro kenan, ainihi wato gobe don tantaunawa gaba ɗaya nemi ina ne mafita. To alhamdulillah, a yanzu dai taro da an kai, tunda dai kowa ya ga abin da ya faru da idanunsa, kowa ya kamar ya anshi wannan ainihi wato taro da an kai da muhimmanci a dai yanzu. To sai dai kuma aiwatarwa ne, kuma sai dai a hankali gaba da kuma mun ci gaba da aiwatar mu ga ya zai faru.
Sunana Reverend Ezra Inusa Titan daga Kurmin Mashi. Da gaske ina da ababe da dama da zan iya faɗa game da wannan mitin da muka tashi, amma a cikin ƙanƙanin lokaci ina so in bayyana wa jama'a da cewa mitin da muka yi, mitin nan ta yi kyau, domin a cikin mitin ɗin nan akwai su securities a nan, akwai kuma sarakuna suna nan, akwai fastoci suna nan, akwai kuma limamai suna nan, so akwai kuma jama'a da matasa suna nan. Sun amsa kira, sun fito musamman don mu tattauna game da zance da ya shafi security a yankinmu a wannan wuri. Kuma an yi nasara cikin zama ba tare da wani tashin hankali ko kuma rashin fahimta ba. Ba shakka wannan zama da aka yi, ina ba da gaskiya da cewa zaman nan za a samu zaman lafiya, domin manya sun jawo hankalin matasa kuma matasa sun nuna goyon baya. Inda a ce ba a samu fahimta a cikin wannan zaman ba, mai yiwuwa da an tashi a cikin rashin fahimta kuma da an tashi a watse. Amma tun da ka gani manya sun jawo hankali kuma jama'a sun fahimci abin da aka yi zaman, ni na ba da gaskiya wannan zaman da aka yi lallai za a samu ƙarin zaman lafiya a yankinmu na Kurmin Mashi.
Daga bisani ne muka samu zantawa da wasu daga cikin al'umman wannan unguwan da suka halarci wannan taro na zaman lafiya.
Sunana Honorable Suleiman Muhammad Mutawallan Kurmin Mashi. Taro ya in Allah ya da muna ganin mun gano bakin zaren kuma ya haifar da ɗa mai ido. Ba don komi ba, wannan sarki namu, sarkin Sabon Layi jajirtacce, ya yi ƙoƙari na haɗin kan da ya janyo na matasa da dattawa da matsakaita. An zauna an gano bakin zaren, kuma muna sa ran nan da ba da daɗewa ba insha Allah wani abu zai zama tarihi. Da ikon Allah ya zama ma tarihi.
Sunana Umar Abrahman. Gaskiya alhamdulillah, zaman nan an samu nasarori da dama sakamakon irin mahimman mutanen da ke unguwar duka sun halarci wannan zaman. Kuma cikin ikon Allah, kowane mutum dama wannan abin da yake faruwa a unguwar yana damun kowa daga cikin mutane. To wannan yasa aka samu halattar mutanen da suka fi kowane muhimmanci a cikin unguwar, sarakuna da limamai da fastoci da kuma wasu prominent personnel da suke wurin, wanda suka hada da 'yan kasuwa ma waɗanda suke manyan mutane, har ma da 'yan siyasa waɗanda suke shugabanci a ɓangaren siyasa, duka sun halarci wannan wurin. Saboda to wannan taruwan mutanen ma kawai da kake gani irin waɗannan da suka zo wannan wurin, shi kaɗai babban nasara ne.
Sunana Nasiru Shaibu, wazirin sarkin Sabon Layi. Mai girma sarkin Sabon Layi ya kira mu, wanda ni ina wajen masana'a, na ji kawai mai girma ya ɗaga waya ya kira ni ya ce, waziri, a sanar a masallaci akwai taro na gaggawa saboda abin da Allah ya jarabce mu da shi, ibtila'in da ya faɗo mana na rasuwar mutane uku a unguwarmu a yau kwana 2 kenan. Sakamako kuma wani ɗan tarzoma ta biyo baya, sarkinmu mai ƙoƙari a cikin wani 'yan kwanaki ya sanar da limamai da fastoci da al'umma Da wayanda suke ƙarshe duka a zo a zauna a tattauna wannan matsala don a samu a ci a samu bakin zaranta a ɗinke baraka.
Ni ne Alhaji Muhammadu Fanga, wakilin Nufawa gunduma Tudun Wada.
Kuma mazaunin?
Mazaunin Kurmin Mashi. Wannan alhamdulillah da sarki ya gayyace mu zuwa wannan taro, mai matuƙa farin ciki saboda mu haɗa kanmu mu samu yadda gari zai zauna lafiya saboda rashin tsaro. Mu ji daɗi haka. Alhamdulillah, da sarki ya kira mu muka haɗu aka taro a nan, gaskiya muka yi bayani abin da yake dama na rashin tsaro, kuma sarki ya yi muna magana da jama'a duka mu yi murna da haka cewa a zauna lafiya a nan jihar Kaduna, local government namu Kaduna South, mu zauna lafiya don Kurmin Mashi yana nan wurin da ake zama lafiya.
Alhaji Rabu Abdullahi shine sarkin Sabon Layi na Kurmin Mashi, kuma shine makasudin haɗa wannan taron na zaman lafiya. Ya mana ƙarin bayani game da dalilansa na haɗa wannan taron.
Muna alhini na rasa wa'innan yara namu mutum uku. Mun je jana'izar su mun dawo, sai waɗansu matasa ɓata gari wanda suke ba sa buƙatar zaman lafiya kawai ka shirya kansu suka tafi ofis na JTF ɗinmu a yayin dawowa makabarta, suka hau sare-sare, suka kakkarya kujerun ofis ba gaira ba dalili, har suka ji ma ɗan JTF ɗaya ciwo. Wannan abu ya ɓata mana rai, muka ga cewa ya muna zaune a gari lafiya lau, ba mu san da irin wannan abun ba har ya zo ya faru. Hakan ya sa muka ɗauki matakin kiran masu ruwa da tsaki a gari, tun daga matasanmu har dattawa da jami'an tsaro, domin ganin cewa an ɗauki matakin da ya dace don daƙile duk wata fitina da za ta iya tasowa da kuma samar da tarbiyya ga 'ya'yan nan namu. Alhamdulillah, in ka lura wannan yanki namu na Sabon Layi da kuma Kurmin Mashi yanki ne wanda ya samu suna wajen damun zaman lafiya, kuma ya samu zaman suna ne wajen zaman lafiya sakamakon muna zaune da musulmi da kiristocinmu. So da muka ga wannan abin ya taso, wata fitina ce ta taso wanda ba ta shafi addini ba. To amma zamanin da muke ciki yanzu, in aka yi shiru aka bari, tunda muna zaune da kabilunmu ba mu magana ba, abin zai iya juyawa ya zama babban abu. Shi sa muka kira kowane kabila da kowane addini, aka shigo aka zauna don ganin cewa an tabbatar da cewa an san matsalar. Matsalar ba ta shafi musulmi ba ko kirista daban, kuma ta shafe mu ta ɓangaren yara ne, rashin tarbiyya da suka same shi ta wani ɓangare daban suka shiga, muke nema za a yi mu magance wannan abu.
To masu iya magana dai kan ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu kuma suka ce ya fi zama sarkin baki ɗaya. Da fatan dai al'umman kowane unguwanni za ku yi koyi da Kurmin Mashi a duk lokacin da wata matsala ta taso, ku haɗa al'umma sannan ku yi ƙoƙarin daƙile wannan matsalar. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.